Assalamu alaikum. Muna gayyatar dukkan wanda ya ji wannan murya. Fatiha marra ɗaya. Salatul Fatihi 100. Hasbunallahu 350,000. A yi wannan kwana uku akan wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya yaye bala'in sace-sacen mutane. Allah ya yaye bala'in sace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abubuwa an daɗe mu ana yi mana. Tsare masu tafiya zikiri ake tsarewa ana kashewa. To ba za mu yafe ba, ba za mu bari ba, ba za mu shiru ba. Za mu ɗauki dukkan matakai da za a ɗauka wanda shari'a ta yarda da su. Jama'an musulmi, muna kiran ba da haƙuri a shiru, kar a ce za a ɗauki hukunci a hannu. A yi haƙuri, muna bin gwamnati har za mu ga inda suka tsaya. To idan wanda suka tsaya ɗin bai mana ba, mu kuma sai mu shiga namu.
Kamar malam, me ake fatan ganin gwamnati ta yi a wannan al'amari?
Na farko dai, waɗanda aka kashe, a biya diyyansu, diyyan iyalansu, a biya iyalansu diyyansu. Na biyu kuma, waɗanda aka kama sun yi wannan laifi, a hukunta su yadda hukunci ya tabbatar. Su kuma waɗanda suka ji ciwo, a ba su diyyar ciwon da suka ji. Kuma a ɗauki alkawari irin wannan abu an katse shi kenan, an datse shi kenan, ba zai ƙara faruwa ba. In ba haka ba, idan gwamnati ta ce ba za ta iya ba, ta bari mana waɗansu su kama su yi. In ta ce ba za ta iya tsare mutane ba, ta bari waɗansu mutane su kama gwamnatin su yi. Amma hakika an ƙure mu, an ƙure mana bakin haƙurinmu. Mun faɗa a cikin laluma, har mun faɗa a cikin zafin zafin jawabai irin wannan.
Salamu alaikum. Hakika lamarin tsaro a ƙasar nan ya hargitse, ya wargaje. Ya kamata a ɗauki mataki mai tsanani. Mutum uku in suka ba da gudumawa, komi zai gyaru. Na farko, malamai su yi tsayin daka su ga cewa a hudubobinsu na Juma'a da wa'azozinsu sun yi Allah wadai da faruwan wannan abu. Yadda suka yi ta alƙunuti suna cewa zamanin Goodluck, suna ta alƙunuti, suna tsinuwa, suna addu'a, suna Allah wadai, suna cewa a je a yi katin zaɓe don a canza shi. Ya kamata a daidai wannan lokacin ma a yi irin wannan. Wannan shine adalci da gaskiya, ba son zuciya kenan. Ba wai a ce mutane su yi ta haƙuri, wannan daga Allah ba ne. Ai komi ma daga Allah ne, kuma wancan rikicewan tsaron ma na zamanin Goodluck daga Allah ne. Amma an ɗauki mataki mai ƙarfi. Ba malamin da bai yi magana ba akan mimbarin shi da wajen wa'azin shi da darasin shi. Don haka wannan karan ma kar a ce wa mutane su yi haƙuri, zunubinmu ne ya yi yawa, a'a, haka daga Allah ne. Wancan karan ma duk akwai yawan zunubin kuma daga Allah ne, amma kuma an ɗauki mataki. Kowa an ce je katin zaɓe a canza wancan fati da ta yi wannan abu. To wannan lokacin me yasa ba za a yi haka ba? Haka malamai su fito su nuna cewa wannan abu ba daidai ba ne, lallai lallai a tashi a yi tsayin daka a ga an gyara lamarin tsaron nan. Na biyu, ɓangaren al'umman ƙasa. Al'umman ƙasa ya kamata su ma su nuna Allah wadai ɗinsu, su nuna baƙin cikinsu da damuwan da suke ji na abin da yake faruwa. Masu cewa za su fito su yi zanga-zangan nan, muna ba su shawara in suka fito, su fito da yawa sosai, sannan su kiyaye dokoki, domin dokan ƙasa ta yadda a yi zanga-zanga ka nuna baƙin cikinka na abin da yake faruwa na rashin tsaro ko rashin adalci, amma banda fasa kayan wani, banda taɓa kayan wani, banda sara suka, banda cin zarafin kowa. Don haka ya kamata duk wanda zai fito ɗin nan, a samu masu tsara abun su kewaye jama'a, ya zama ana lura kar wani ya shiga da makami, kar wani ya shiga ya tada hankali, kar a turo mashaya da masu sara suka su zo su wargaza abun, a biya su 500 500 a saya musu ƙwaya. A yi abun da gaske, mu nuna muna Allah wadai da wannan abu da yake faruwa. Wannan yana sa gwamnati sosai ta mai da hankali, ta ƙara zage dantse wajen samar da tsaro in an fito ɗin. Sannan sai ɓangaren gwamnati, muna ba su shawara da cewa lallai lallai jami'an tsaron nan da suke tattare a cikin bariki suna kwakwance da Abuja da sauran cikin jihohi, Duka a tura su ƙananun hukumomi guda 774. Kowa ai daga wani local government yake, kowa a tura shi garinsu su je su samar da tsaro, a ba su kayan aiki isassu su je su samar da tsaro saboda a samu zaman lafiya. Idan suka je can suna zaune, sansanin su ya koma can, za su samar da tsaron ko don tsare kansu in ma ba su yi don al'umma ba. In ba haka ba, in dai suna zaune a barikinsu ne, 'yan ta'adda za su ci gaba da shiga suna barna. Don haka ya kamata gwamnati ta ɗau mataki don a ga an magance wannan lamarin tsaro. Kuma kowa ya je yi katin zaɓe. Yadda muka jajirce a wancan karo muka canza wancan gwamnati da ƙarfin Allah da kuma jajircewan matasanmu, wannan karon ma mu canza wannan. Ba za kuma mu maimaita irin wanda aka yi a baya ba, ba za kuma mu sake yin wanda ake ciki yanzu ya ci gaba da ɗorewa ba. Za mu kawo sabon sabon tsari ne, sabon salo. Matasa su zo su gwada irin nasu gudumawan, tun da tsofin an gwada su sun kasa. Da haka wanda ya ce matasa ba su iya ba, yaushe ya gwada su bare ya ce ba za su iya ba? Da haka su ne ya saura ba a gwada su ba. Tun daga 99 tsofaffi ke mulki, kaɗan ne aka ɗan ɗana wa matsakaita kamar 'Yar'Adua da Goodluck. To don haka ya kamata a sake ba wa matasa dama a ga abin da za su yi. Allah ya ba mu zaman.